الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الحمد لله الذي بعث في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرين. الحمد لله الذي أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, muna daɗa godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, wanda ya nuna muna ainihin wannan safiya mai albarka a wannan makaranta tamu mai albarka, wannan masallaci na Juma'a, inda ainihin wato ɗan uwa, malaminmu, babanmu, shugabanmu, Malam Chuck Baliyu yake jagoranci na ainihin wato addinin Musulunci. Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi. A yi jagoranci can masallacin Juma'a, can sauran makarantun ne a karanta, kuma a sake dawowa a karantar da uwaye mata. Wannan dattijo namu, dattijon arziki, shehin malami, Allah ya kara masa lafiya, tare da 'yan uwa malamai su Alaramma da Malam Sa'idu da ke kama masa wannan aiki duka, Allah ya biya su da aljanna. Alhamdulillah, muna wani lokaci wanda muke tsananin buƙatar addu'a kan ababe da suke ta faruwa yau da kullum maras daɗi. Yana da kyau mu ƙara zage damtse wurin komawa ga Allah akan dukkan wani abu da zai taso muna ko ya taso muna. A matsayin mu na musulmai, Allah Ubangiji ya muna dukkan gata da ya aiko mana manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu annabi ya karantar da mu shi, duk wani abu wanda sharri ne bai da kyau, annabi ya nuna mana shi domin mu nisance shi. Da wannan, tunda uwaye mata kun taru, nake so mu shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu dibo cikin gidan annabi sallallahu alaihi wasallam ga wani darasi za mu ɗauka. Shi ana samun jarabawa gidan annabi ko ba a samun jarabawa gidan annabi? Yaya gidan annabi, ya annabi ke rayuwa da iyalinsa, ya yayi mu'amala da su a yanayin tafiya, a wani yanayi kuma da ba na tafiya ba? Annabi na da mata guda nawa? Eh, alhamdulillah, guda tara. Masha Allah. Wace ce ya fi so ciki? Me yasa ya son na Aisha? Me dalili da kuka ce annabi ya son na Aisha? Eh, ya ce me? Eh, ya ce mai yawa kai so, ya ce ya fi son Aisha radiyallahu anha. Cikin mazaje fa? Ya ce ya fi son babanta. Allah ya kara mata damuwa, muna son ta, mahaifiyar mu ce. To ya labarin na Khadija? Kun san na Aisha ta taba ce manzon Allah, ya manzon Allah, ba za ka bar magana wannan tsohuwar ba dattijiya, kullum kana ambatonta? Malamai suka ce tsawon shekara 13 kusulan kullum sai annabi ya yi maganar Nana Khadija. Ta ce, shin Allah bai baka matan da sun kafe na Khadija ba? Ce, wallahi Allah bai bani matan da sun kafe Khadija ba. Eh, ko bata zauna da abokin zama ba ko guda. Kun gane ko? To Allah ya kara musu yadda duka su duka matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ta samu wannan girma wurin manzon Allah? Ta zauna da annabi lokacin da mutane suka ƙi annabi, ta ba da dukiyarta, ta ba da lokacin ta ba annabi gudunmuwa kowace iri ce farkon al'amari tun ba an shi abin ba. Allah ya kara mata yadda. Kun ga ita ma ba baya bace a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nata lokaci ba kamar ta. Kuna ganewa ko? A lokacin da Aisha kuma babu kamar ta. So wani abu ya faru wanda nake so mu yi karatu a kai, ya faru ga matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha. Aisha malama ce. Sahabin manzon Allah Abu Hurairah yake cewa ba mu taɓa samun wata matsala ba ta wani al'amari na addini an ka kai abin ofishin na Aisha face ta walwale shi, ta bada fatawa a kai ne. Kun ga tana da girma ƙwarai.
A wannan tafiya ta addinin Musulunci. Allah ya ƙara mata yadda. To ina so mu dibo tarihin rayuwarta, wani abu wanda ya taɓa aukuwa gare ta, wani abu wanda ya taɓa faruwa gare ta a lokacin rayuwarta. Wannan abin yana nan a Suratul Nur. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu labarin sa. Allah ramma kaɗan karanto mana aya ta farko mu ji me Allah ya ce, domin mu sanya shi ya kasance a matsayin shimfiɗa. Allah na cewa innal ladhina ja'u, ga ta can sama.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Allah ya saka maka da alkhairi. Malaman tafsiri sun karantar da abubuwa zai yawa a ƙarƙashin wannan aya, tare da kawo hadisai ingantattu daga ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kanta Nana Aisha da abin ya faru gare ta, ta ba da labari. Kaga babu wanda zai ba da labari ma fiye da ita tunda abin ya faru gare ta, sai ko Allah subhanahu ta'ala da zai saukar da wahayi, don shi ya san abin zai faru tun abin bai faru ba, Allah ya tsara shi. An tafi yaƙi, an yada zango. Aisha matan manzon Allah, Allah ya dare ita, ana ɗaukar ta ne akan abin hawanta. Sai wani uzuri, wata lalura ta kama Nana Aisha ta ban ɗaki da ta tafi, sai ta manta da abin hannunta. Komawa da za ta ɗauko abin hannunta, sai ta dawo sai ta tarar da ayari ashe sun aza tana kan abin hawa, sai an ka kora ayari an ka wuce. Yanzu an bar Nana Aisha a wancan wuri inda aka yada zango ita kadai. To a matsayinta na malama, ko da ta zo ayari yayi nisa, yanzu me za ta yi? Za ta bi su ne? In ke ce bin su zaki ko ya zaki? Eh? To tana iya kila ta ce ta bi su a matsayinta na matar babba, yanzu ita ɗaya a sama hanya, babu mamaki wasu abokan adawa kafirai a game da ita sama hanya ita kaɗai a ci zarafinta. Amma sai ta yanke shawarar bari ta tsaya nan, ta tabbata idan suka kai wani wuri da za su yada zango, ko an ka binciko annabi ya tambaye ta, ko wata lalura ta taso ana neman ta, in ba a gane ta ba, ina ne ƙarshen wurin da an gane ta? Wancan wurin baya da an ka yada zango. Sai ta zauna wannan wurin, tana nan zaune har dai bacci ya ɗauke ta. A wannan hali da take, sai ga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Safwan da ya zo sai ya hango ta. Take cewa shi Safwan ya kasance ya santa domin yana ganinta kamin Allah ya saukar da ayat sani hijabi ya santa. Ta ce wallahi Safwan bai yi mata magana ba da wata kalma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba su ko ba maganar ina kwana, ma kallama ne bai kalimatin, wallahi ko da ko ina kwana bai ce mata ba. Ya ga matar mai gida, matar shugaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ainihin wato durƙusar da abin hawa, raƙumi ko taguwa ta hau abin hawa, ya kama hanya, ainihin wato zai kaita ya haɗa ta da ayari. Malamai suka ce me aikinsa shi? Idan ayari sun ka wuce gaba ɗai, to shi yana dawowa daga baya ya gani kila wani ya yadda azurfa, wani ya yadda zinari, ko wani ya yadda kuɗi, ko an yadda wani abu mai muhimmanci. Kamar kuna a ce makaranta in an tashi, to Amira kila ba ta fita sai ta zagaye kowane kilas ta gani kila wata ta mance da waya, ko ta bar zobe, ko ta bar jikarta, duk abin da ki bari bi ki gane shi ba. To gobe in kika zo za ki fara bincika, Amira Allah gobe ba a ga kaza ba. Wannan yana daga cikin kyawawan salo na shugabanci. Wannan sahabi shine aikin da annabi ya bashi. Yanzu ya zo ya gane ta, shine Allah ke ba mu labari, innal ladzina ja'u bil ifki uzbatun minkum, wa'annan da suka zo da kiran ƙaryan nan, to wasu jama'a ne. Uzba a nan tana nufin wasu jama'a daga cikin ku. Kalmar uzba ta zo a cikin Qur'ani, misali a suratul Yusuf, Allah na ba mu labari lokacin da su 'yan uwa Annabi Yusuf suka je wurin babansu, suke ce ma babansu, ya baba, ka aike mu da shi gobe mu tafi da shi wurin kiwo. Baban shi yana jin tsoro kada wani abu ya same shi. Shine yake cewa la in akalahu zibu, idan kura ta cinye shi, suke cewa wani hannu usbatun, alhali mu muna jama'a, ai abin bai yi kyau ba, mun yi hasara, muna da ƙarfi zarata, ɗiyan annabin Allah kura ta zo ta taɓa ɗaya daga cikinmu, suna da yawa, suna su 10. Su kaga wannan ma sai Allah ce wata jama'a ne daga cikinku. Malamai suka ce wannan jama'ar yaya abin ya faru? Lokacin da shi Safwan yake jan abin hawa, na Aisha tana kan abin hawa, suna tafiya domin su cimma ayari, sai wani munahuki ana ce mishi Abdullahi bin Salul, shine shugaban majalisar munahukan Allah na duniya baki ɗaya. Duk wani munahuki, duk wata munahuka to ƙarƙashin ofis ne take. Da ya hango su sai ya sheƙa ya cimma ayarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a dakata, a dakata, a dakata, komai ya dakata, an kai cif, ya kawo labari. Me zai faɗi? Shin farmaki ne za a kama annabi da sahabbai? Wata matsala ce? Sai kowa ya shiru. Sai ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ya ga Aisha matan manzon Allah ana zina da ita yanzu. Allah shi ɗebe mai albarka. Wuri ya tsib, hankali ya tashi. 'Yan kurmatu yara ne waɗanda sun ka gamu da jarabawa yadda da abin da ya ce, sai sun ka yadda da magana sun ka yaɗa ta. Shine wasu malaman tafsir suka ce wannan uzbatun ɗin nan shi wannan yana daga cikin su. Wannan munafikin Allah. Akwai Hassan bin Sabit, sahabin manzon Allah ne. Akwai Mista, sahabin manzon Allah ne. Akwai Hamna bintu Jahsh, mace ta ita ma sai ta shiga cikin yada wannan magana. Shine Allah ke cewa to wayanda suka yada wannan magana wata jama'a ce daga cikin ku, la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Kada ku zaci wannan abu sharri ne gare ku, a'a alkhairi ne gare ku, ya ku waɗannan sahabbai da Allah ya wa wannan jarabawa. Yanzu sahabi nawa Allah ya ma wannan jarabawa? Mutum nawa? Wannan sharri da an kai mutum nawa ya shafa? Hasatan mutum nawa ya shafa? Dawa dawa. Eh? Wani na wanda ya jawo ta, wanda ya taho da ita, mi suna ne? Yawa, to kuna gane karatu kenan. Su wannan abin da ya faru, Allah ya ce ba sharri ba ne gare ku, alkhairi ne gare ku. Kuma kowanne daga cikin waɗanda suka yada wannan kurmato yana da nashi sakamako, nashi result na abin da ya aikata zai same shi. Amma wallazi tawalla minhum, wanda ya jibinci wannan al'amarin, wanda shi a ƙashin bayan maganat, wane ne shi? Wancan bin Salul, Abdullahi bin Salul, shi a ƙashin bayan magana, shi ya zo da gulmar gaba ɗai. Sai Allah ya ce lahu azabun azim, wallahi shi mun yi mai tanadin azaba mai girma. Su saura da suka yi shaidun, amma shaidun na ƙarya, ƙarshe an yi musu bulala. Yanzu da za a ce ga wasu suna zina, a shaidun zina a tabbatar da zina, shaidu nawa ne? 4. Sai Malam Baliyo sai ya leƙa ya gane su lallai suna zina. Alaramma ya leƙa ya gane su lallai suna zina. Na uku ya ce lallai ya ga suna zina. Na huɗu da ya zo sai ce lallai ya leƙa ya gane su a kan abin kwanciya ɗaya, amma bai san me suke ba. Yawan shaidu ya lalace. Yanzu bulala za a yi, za a mai bulala 80. To wayancan sai an kai musu bulala 80 80. Amma shi wanda ya zo da kiran ƙaryar, sai Allah ya ce a bashi sai ya zo. Kun ga wannan yana cikin bala'i. Allah ya ce a bari sai ya zo, zai taho, a ƙyale shi sai ya zo, sai ya zo kiyama, Allah zai yi mishi punishment da kai ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ko wani abu kake bayarwa ko alheri ake ba, sai ce kaiwa ne cimin gida in sallame ka. Ka kuna tunanin sallamar da yanzu da za a ba kowace kuna naira 1000 ɗaya ɗaya, sai Amira ta ce to ke ki same ni gida ya jama'a. Ana tunanin ba dubun guda za a bata ba, ita ba kamar an girmama ta ne. To shi girma ne na azaba, sai Allah ce a bari sai ya taho kiyama gobe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jama'a, ku ji tsoron Allah, ku nisanci ma mutane ƙazahi. An tambayi Hafsa, me za ki cewa akan wannan magana? Hafsa ta ce wallahi Aisha yar Abubakar ta fi ni alkhairi, ban san komai nata ba sai alkhairinta. Amma yau yan keta an ka ce ga abokiyar zaman ki ana zargin ta, haba Alhaji, ai daga nan dan nan goshin nan ba yaron gidan gana ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ramma mi Allah ya ce gaba.
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا.
Allah ya ce laula
وقالوا هذا إفك مبين.
Tabaraka wa ta'ala ya ce laula isami'tumuhu, me yasa lokacin da kuka ji maganan nan zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, me yasa ba ku yi ma kawunan ku zaton alkhairi ba? Nan Aisha ake jefa magana, sai Allah ya ce tunda mu'mina ce yau ku, me yasa ba ku yi ma kanku zaton alkhairi ba? Kuna ganewa ko? Idan ba ku gane bari in buga muku misali. Kina da ɗiya guda huɗu, kuna ganewa ko? Kina ɗiya guda huɗu, sai aka ce miki wallahi ga ɗan ɗanki can waje yana faɗa. Ɗiyan nan naki guda huɗu, kai tsaye ke kina iya yanke kowane na can yana faɗan nan, don ke san cikin yaran da akwai mafaɗaci, akwai wanda ko kenan cikin gida rigima ke gari, sai ki ce wane na ko a ɗauko min shi. Sata an kai, sai aka ce ai an yi sata makaranta, wai sata, sai a dibi wata mai addini cikin ku sai a ce ita sata, sai ce wallahi ba ita bace. Shine imani. Idan aka ce wani yayi wani abu wanda kika san hali nai, sai ki ce wallahi ba shi ba ne. Yanzu bari mu buga misali da malamin mu, shugaban wannan makaranta, Malam Baliyo, Allah ya ƙara masa lahiya. Kuna zaune makaranta, sai wata ta shigo ta ce wallahi ga ya can daidai police station Mallam Baliyo ya ana faɗa da shi. No Allah kuna yadda? Ce wallahi ba shi na ba. Me yasa? Don kusan ba mu faɗaci ba ne. Amma sai an ce muku wallahi ga ya can Mallam Baliyo ya tsira wani wa'azi daidai police station, an taru yana wa'azi, ba ku kuma mamaki. Don me? Kun san aiki ne na wa'azi. So shine wannan aya take karantar da mu. Me yasa lokacin da kuka ji an mata wannan kire ba ku yi mata zaton alkhairi ba? Ku ce hadha ifkun mubin, ai wannan kiran ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Kuma mata da yawa duk sa'ad da an ka zo muku da wata magana kan wata, kuna saurin yadda. Da an ce miki ai wance ta ɓace ki, haba ai na sani wallahi ku tana yin heda haka nan, ke yadda. Da an ce wance ta yi kaza, ke yadda. Wallahi duk sa'ad da kika ba da dama ana kawo miki bacin mutane, ana faɗin wani ya ɓace ki, ki yadda, to za ki waye gari ba ki tare da kowa, an raba ki da kowa, ke kaɗai, duk abokanki su wace miki. Ɗaukar magana, ku bar ɗaukar magana. An ce an ɓace ki, to me don an ce ta ɓace ki? Sa'ad da wata za ta ce miki wance ai wallahi wance ta ɓace ki, to menene don ta ɓace ni? Ni wa ce da ba za ta zage ni ba? Don Allah kada ki sake zo min da wannan magana. Daga nan kin ja mu abin birki, ba za ta sake zo miki da magana ba. Amma da ta zo ta ce miki ai wance ta ce wallahi duk kayan nan naki da kika zuwa da su a kyauta aka baki su, kurin banza na kika yi, sai ki ce okay, shi abin ta faɗi, sai ki ɗauki. Daga nan ki ƙulla gaba da ita da cin mutunci, sai ki yi faɗa da ita, an raba ki da ita, shikenan. Ba mamaki ba ta faɗi maganar ba. Amma mata kun fi komai wannan matsala, ɗaukar magana, ce ce ku ce. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya raba mu da ku duka da wannan ɗabi'a mummuna. Allah ya ba doka sa da za a ce wane ya ce maka kaza, to ka bincika shin wannan magana yana yi wa, tambaye shi, kira shi, wani an ce ka ce kaza. Dan yawa muna sa matsala, sai mu yi ta faɗa, mu yi ta faɗa da mutum, alhali bai ko sani ba. Ki ta faɗa da ita, bata ko san ana yi ba. Shine Allah ce me yasa da kuka ji wannan magana ba ku ce wannan magana kiran ƙarya ba ne, ku yi ma kanku zaton alkhairi. Yar uwarsu an kai ma zaton mummuna, sai Allah ce su ne an kai ma wannan zaton. Wannan shine musulunci. Ku ji kuna son juna, kun zama ƴan uwan juna. Allah na ba da labari a Qur'ani, na faɗin muminai ƴan uwan juna ne. Allah na faɗin kafirai suna son juna, kuma idan ba ku so juna ba za a samu ɓanna da fasadi mai yawa a doron ƙasa. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ce mai alarama.
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء.
Fa idh lam yatu.
فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند.
Ku saurari yadda Allah ke bada wannan labari. Allah yana cewa me yasa laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, me yasa da suka zo da wannan magana ba su zo da shaidannu huɗu ba, su kawo shaida, waye shaidar wannan aukuwar wannan al'amarin? Mutum guda ne kawai ya zo da kwarmaton ƙarya, ya cutar da manzon Allah, ya cutar da manzon Allah, yanzu sharrinsa har ya kai ya shigo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce to me yasa ba su zo da shaidanni guda huɗu ba? Fa idh lam ya'tu bi shuhada, wallahi idan ba su zo da shaidannin nan guda huɗu ba, fa ulaika inda Allahi humul kazibun, wa'annan maƙaryata ne a gurin Allah. Ƙarya suke ma mumina, ƙarya suke ma uwar muminai na Aisha radiyallahu anha. Kaga yanzu me wannan aya take nuna mana? Allah yana wanke Nana Aisha. Kuma wallahi malama, har yau har gobe idan kika ji tsoron Allah, Allah zai wanke kikan kowane irin al'amari. Ke dai yi ƙoƙari ki zamanto mai gaskiya. Har yanzu baki ga an ce wance gaskiyarta ta kare ba, amma duk yadda kike kulla shari, duk yadda kike ƙarya, kike kulla makirci, za a wayi gari dubu ta cika. An rama sai ka sa mana full stop nan. Muna magana sharri yana karewa ko? Wani bawan Allah ɗan kasuwa yana da mata guda, yana son ƙara aure, amma makircin matar ta cikin gida biyar bokaye bai hana shi ya yi aure, sai dai idan ya yi auren sai ta yi makirci sai a saki matar. Wannan bawan Allah ya yi aure su 8, amma ba a zama. Saboda haka har ta waye gari idan aka ce za a yi amarya, har tana share ɗaki, ai ɗan temporary zamana kwana biyu za ta tafiyarta. Mahi yawan matan nan 8 sai ya ba su kashi ya kasa su walakance. Me wannan mata ke yi? Bokaye take biya. Alhaji bai fasa aure ba saboda yana son aure, amma bata fasa biyar bokaye ba domin lalata wannan aure. Me wannan mata take? Wani boka take da. Me yake bata? Magani yake bata. Yana so sa'ad da aka kawo amarya bayan sati guda, da wuya ta yi sati guda bata fara wanki ba, sai ta yi wankin kayanta, daɗa wa'annan kaya ko ondes ko hijabanta ko turaminta na zannuwa, ta wanke ɗinkinta, ta wanke ta shanya. To wannan kaidin za ta zo ta watsa shi akan kayanta da ta shanya tsakiyar gida. So da zaran ta yi haka na alhaji yadda wuran nan ke da aka yi ma wannan makirci ba za ki kwana gidan ba. Yanzu wannan idan ba wani taimakon Allah ba, wannan matar wani mai wa'azi ne zai mata wa'azi ta ji tsoron Allah ta yadda bokanci ƙarya ne? Ta yi ɗaya an saki, ta yi biyu an saki, ta yi uku an saki, ta yi huɗu an saki, bata bari ba har sau 8. Alhaji har ya ɗebe ƙamna da magana aure, kuma ba ka iya zuwa wuri ne ka kai ƙarar ta ce mai take mishi makirci, don yana son ta. Kawai dai shi yana tunanin dacewa ne abba yanzu don Allah yaushe za ka yi aure ɗaya, biyu, uku, duk a ce matan ga na banza ne, kai an na ƙwarai, uwar gida ga ita ɗaya ta ƙwarai. Shi ne sai ya aure wata yarinya mai ƙananan shekaru. Wannan labari abu kiya wadda suke wannan ƙulle-ƙulle ita ke rake ta wurin bokan da ake an wannan magani ke bada labari. Bayan amarya, Allah shi ƙara ma amarya lahiya, ta gama wanki ta shanya kaya, ta koma ɗakin zuwa ta gama wanki ta dafa abinci, ina ta yi ɗaki ta kwanta ta ɗan huta kamin kaya su bushe. Sai wannan mai makirci sai ta zo da abun makirci sai ta watsa ma shanya amarya ga wani zane cikin zannuwan amarya. Amarya wallahi tana ƙure ɗaki, kaya sun ka bushe, har kaya sun ka iska na ɗauka kamar za su faɗi, saboda yanzu kaya sun tsane. Uwar gida ta kira amarya, ke wance wancan gawa ya bushe. Amarya ta ƙi tasowa. Wance ita amarya tana riya wannan ta dame ta da kira, tana son ta yi bacci. Sai amarya ta taso daga farkon yar giya tana yara abin nan da kuke, sai ta naɗe kaya, ta naɗe, ta naɗe, ta naɗe, sai ta aza saman kai, ta sake naɗewa, ta naɗe, ta naɗe, ta aza saman kai, har ta kawo wurin wanga zanin, sai ta koma ɗaki ba ta ɗauki zanin ba.
Wannan uwar gida sai ta yi sauri, sai ta aika yaro a kirawo abu ke ta ga wani abu yau. Wallahi yarinya ta ke ɗaukar zanen ga. An ka sake kiranta, ta ce za ta ɗauke. Har dai zane iska na ja ne, iska na ja ne, har bayan la'asar sai zane ya faɗo. Faɗo wannan da zane ya yi, wannan uwar gida mai makirci ita da abokiyar ta makira suna cikin ɗaki sun haɗa zuwa, suna cikin tashin hankali. Ba ki da ɗaukar zane ki kai mata da kisa abin kisa zane. Babu wani za ku yi da ita. Ba ki sa ita amarya ta ba ta ɗan ɗa babu jika, ba ki sa ɗan ɗan ki shi ɗauki zai ɗauki san bala'in da ke wa zane. Ana wannan magana sai ga mai gida Alhaji ya dawo ɗi da mota. Da ya shigo ya ga zane ƙasa, ya taka zane ya wuce, sai ya ɗakin ƙwar gida. Babu sallama, jin ɗaya ta ya fara marin ta yana bugu. Baba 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 yana ta bugunta. Yarinya ta to Alhaji lahiya, yarinya ta aza kuka don mi yarinya ka tunani da ya gama ga uwar gida wurin ta yanzu kashi za a basu. Ya tura yarinya na ya ba uwar gida kashi, abokiyar ta hita da gudu. Ran nan ya haɗa takarda ya sake ta. Da an ka ɗauke ta da nan gidan, sai da an ka fara zuwa ita kemis a yi mata magani don Alhaji ya ji mata. Ya ce ya ƙare ita da nan har abada shi kenan. Da an ta a magana sulhu ya ce ka dai wata magana, in magana wancan za ka yi na yi kasuwa. Ba kai ƙarshe ba? An kai ƙarshe, duk makircin da aka yi za a kai ƙarshe, amma wallahi gaskiya ba ta ƙarewa. Ji tsoron Allah ki zame gaskiya. Kun ga yanzu duk wa'ancan mata abin ya zame musu jarabawa. Ashe ƙarshe na nan ga wagga yare amarya. Yanzu kuma Alhaji ya samu damar shi ma ci gaba da aure aure ne lahiya lau. Allah ya samu cika da imani. Mata wato kuna da matsala, ga ku da addini. Yanzu islamiyya gaba ɗaya mata ka zuwanta, ga ku da sanyin hali, ga ku da zumunta, ga ku da jin kai. Wallahi duk wanda an namiji a gidansu suna da yawa ya fi jin sanyi ga 'yan uwa ne mata. In baka da lafiya sun sheka, in ɗiyanka ba su da lafiya sun sheka, in ka yi tafiya su diba iyalinka, in ka mutu su za su riƙa kyautata ma iyalinka. Amma inda suke samun matsala wurin magana shirka. Ko tana zuwa islamiyya idan ba da wani tsari na Ubangiji ba sai ta tafi wurin boka. Tana zaman ta take zuwa, ke kuna zaune lahiya shekara shekaru, a ɗauko miki wata biki san ko wace iri ta ba, ga wancan can aure an kai mata yanzu gaba ɗai mijin ya sake ta, ɗiyanta sun lalace sun barkace, sai ta saya miki ra'ayi sai ki tafi wurin boka. Da ke tafi wurin boka ki an sa taimako, ke kafirce ma abin da Allah ya sauka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kika mutu a wannan yanayi ke mutu yar wuta kahura. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ramma me Allah ya ce? Ba gaurin ba.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Fima afattum fihi azabun azim. Tabaraka wa ta'ala ya ce walaula fadlullahi alaikum, wallahi ba don falala Allah ba gare ku, rahmatu da rahamatai, fi duniya wal akhirah, a nan duniya da gobe kiyama, wallahi lamassakum, da wani abu ya same ku wa'annan mutane, da wani abu ya same ku, fi ma afattum fiha azabin alim, wanda daga cikinsa akwai azaba mai raɗaɗi mai girma. Me yasa? Saboda an taɓa na Aisha, Allah ya yi hushi yana wannan magana na faɗin wallahi ba don rahama Allah ba da falalatai to da azaba mai raɗaɗi ta same ku akan wannan abu kun ka aikata. An taɓa bayan Allah. Har yau ku ji tsoron taɓa bayan Allah. Annabi na faɗin ku ji tsoron hasashen mumini, fa innahu yanzu bi nurillah, shi yana diba ne da hasken Allah. Kakkuci mutuncin bayan Allah. Allah ubangiji ya sa mu cika da imani. Mi Allah ya ci gaba Allah ramma.
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم، ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Hayyinan. Istalaqawnahu bi alfasinatikum, wannan magana lokacin da kuke faɗanta kuke furta ta da harsunan ku, Da bakunan kuke wannan magana ta kiran ƙarya, ba ku ji ba, ba ku gani ba, ku yadda da magana kuma ku yaɗa ta. Ya ishe ku zunubi, ya ishe ku babban laihi yaɗa abin da baki ji ba, baki gani ba, da ke tsinci magana sai ki yaɗa ta. Ma laysa lakum bihi ilmun, abin da ba ku da ilimi a kansa. A surar Yusuf hayyo Allah na ba mu labari lokacin da 'yan uwan Annabi Yusuf suka yi tafiyan nan wurin ɗan uwan nan nasu wanda ba su gane ɗan uwansu ba ne. Annabi Yusuf Allah ya sanya masa wata hikima na ya riƙe ɗan uwa nai, amma da suka koma suna faɗa ma babansu cewa ya baba, ɗan ɗanka fa yayi sata, alhali ba sata ba ce ɗa ne yayi, shiri ne Annabi Yusuf yayi cikin taimakon Allah domin ya riƙe ɗan uwan nashi. Amma sai suka ce me? Wa ma shahidna illa bima allimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Ba mu iya, wa ma shahidna, ba mu shaida ba sai abin da muke da ilimi a kansa, kuma mu ba mu yi tarayya da Allah wurin sanin abin da a gaibi ba, wurin abin da a ɓoye. To ke ma malama, don Allah duk abin da baki da ilimi a kai ki bajje bakin ki ciki. An zo ana magana addini sai ki ji malama wata bata sani ba, ba ta da aya, ba ta da hadisi, ta zubo rantsuwa, ta shigo cikin hurumin da ba nata ba, biki sani ba. An tambaye ki wance da Allah ke san kaza, ke san kaza, wance da wance da sun kai faɗa, wallahi ko da sun kai abin nan ban nan ina makaranta ban ma san abin da ya faru ba, kin raba kanki. Amma an tambaye ki da Allah me ya faru tsakanin wance da wance, yi wallahi ko ran nan kamin in ce makaranta dama ita wance na san mutum mai banza ta tare ita na ma wance kallon banza, biki sani ba, biki gani ba, saboda kawai baki da ra'ayi da ita. Allah na ba mu labari a Qur'ani, Allah na faɗin kada wala yajrimannakum min shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada saboda rashin jituwa ba ki son ta ko dole lehinta kike bida sai an kai daidai yanzu ga ana bida ki shaida kan wani abu sai ke condemning ɗinta, wallahi ke taro bala'i. Allah ya ce kada don soyayya tsakaninka da mai kuɗi matsala ta taso ka ce shi adda gaskiya don gurin kada ya taimaka maka abin da yake baka taimako, ko talaka bai da gaskiya ka ce yanzu ai in ba da shaida alkali ya daure ta to ya za a yi, ko tana rayuwa cikin gari ya taka rayuwa ya ɗiyanta, ba da shaida a daure ta. Ke abin da Allah ya ce a yi. Allah ubangiji ya sa mu cika da imani. Allah na haɗa wa tahsabunahu hayyinan, ku kuna tunanin wannan abu, wannan kazafi da an kama na Aisha, kuna tunani ne ba komai ba, dan ƙaramin abu, huwa inda Allah azim, wallahi a wurin Allah wannan abun babban laifi ne, zunubi ne mai girma. An taɓa Nana Aisha, kun ji duk waɗannan ayoyi Allah ne yake barrantar da Nana Aisha akan wannan kazafi da an kai mata. Allah ya ce me?
ولولا إذ سمعتموهم
Qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha.
قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
Allah ya ce walaula me yasa isami'tumuhu lokacin da kuka ji wannan magana, qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun azim. Me yasa ba ku ce mu bai kamata gare mu mu sa bakin mu cikin wannan magana, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, wallahi wannan kiran ƙarya ne. Wannan ita ce siffa ta muminai. Don Allah yanzu muna da wannan qualities ko ba mu da shi? Mahiye mu ba mu da wannan qualities, ba mu da shi. Me kike jira? Kawai a ce ga wanta ta yi kaza ba tare da kin bincika ba tare da ke sani ba, yanzu wani abin jin daɗi ya same ki. Wai mu waye gari musulmi har son kake wani abin aibi ya samu dan uwanka. Ke ji an ce wance ta haihu, ta daɗe ba ta haihu ba, yanzu jira kika yi an ce yaron nan bai da lahiya, to ko mutuwa zai yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga Allah na faɗin me yasa ba ku ce ba bai kamata gare ku ku sanya bakunan ku cikin wannan magana. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, haza buhtanun azimanan kiran ƙarya ne mai girma, ƙazafi. Wallahi malamai kuna saurare na ko? Wani ƙazahin aka maka shi har ka koma ga Allah baka barin wannan bakin cikin. Akwai boyar Allah da aka ce mai ya ci, aka yi mata ƙere na ƙarya, an ka jefe ta da maita, ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka, tun daga wannan ranar bata ƙara lahiya ba har ranar da ta mutu.
Mu ji tsoron Allah, mu bawa mutane ƙazahi. Gaba kaɗan Allah zai ba mu labari irin hukunci ma na waɗanda suke jifan mata muminai. Yanzu yadda kika wuce da hijabin nan da niqabin nan, sai ce kai Allah ɗaya san okwaɗo, ai duk masu hijabin nan suna yan iska. Wagga magana riddata wallahi, izgilanci ga masu addini. Kuma mata suna nan zai yawa suna ta sa da kissa hijabi, ta gane ki da hijabi da niqabi sai ta ce kai ai abin ga zuciya yake, wannan barazanar banza ta masu hijabin nan duk 'yan iska na. Wallahi kin ki hattara da wannan magana. Ku bar izgili ga masu addini. Wani ayari na munafukai sun yi irin wannan magana a suratul Tauba. Allah ya ce sun kafirce. Allah ya ce yanzu da Allah da manzon Allah da ayoyin Allah kuke izgilanci. Allah ya ce kun kafirce bayan imanin ku. Allah ubangiji ya sa mu cika da imani. Sai Allah ya ce me?
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Yanzu Allah ya ce yana muku wa'azi, Allah na yi muku gargaɗi cewa kada ku kuskura ku sake aikata irin wannan har abada in kuntum mu'minin, in ku kun kasance mu'minai. Allah ya ce me?
إن الذين يحب ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Kuma Allah na bayyana muku ayoyinsa, kuma ku sani wallahi Allah, shi Allah alimun ne, mai ilimi ne, hakimun ne, mai hikima ne a cikin lamuransa. A cikin duk abin da Allah zai za ga akwai hikima a cikinsa.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu, lalle wa'annan wa'anda ke son banna ta yadu ga ainihin wato muminai, fil ladzina amanu, ga ainihin wato wanda suka yi imani, Allah ce lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Allah ce wallahi suna da azaba mai girma a nan duniya da kuma gobe kiyama. Azabar duniya shine a musu bulala, wal akhirah kuma su koma gobe gaban Allah kiyama su tarar da azabar wuta tana jiran su. Sai Allah ce mai Allah ramma wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ku sani wallahi Allah ya sani duk abin da kuke aikatawa, Allah ya sani duk abin da kuke faɗi, Allah ya sani duk inda kuka je da inda kuka ɓoye, duk Allah ya sani. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Duk abin da za ku baɗi ko ku faɗi ko ku bayyana, Allah ya sani. Ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah. Har yanzu wani malami na cewa biki taɓa ganin wata al'umma ba ko biki taɓa ganin wani ba aka ce dan uwan Allah na, babu. Me yasa ya wannan magana? Yace don ki sani babu wurin da zaki na kamun kafa. Yanzu yau gwamnan jiha in ya bada matsala, wani abu ya taso ana neman alfarma, sai a ce awa wani magana dan uwa ne na, ko ba haka ba? Awa wani magana ɗa ne na, wani da Allah je ke mana magana da babanka, awa mata ta yi magana. Gwamna ya kisa hannu ga takarda, sai a ce awa mata ta yi magana da Allah ya taimaka ya samu wannan contract hannu. Da an kai mata file sai ta ce a bari sai ya shigo. Da ya shigo sai ce Your Excellency darling, sai ta bai, sai ya sa hannu, shikenan. To Allah duk bai da wayan, bai da ɗa, bai da uba, bai da uwa, bai da mata, bai haihuwa ba, ba a haihe shi ba. Baka da wanda za ka yi da Allah sai ka bi shi kai mai da'a.
قل هو الله أحد الله الصمد.
Wannan siffa Allah shi kadai adda ita, shi kadai ne.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Qul huwallahu ahad, ka ce Allah subhanahu ta'ala alhad shi kadai ne tilo. Duk komai kin lissafo babu abin da shi ɗai. Duk abin da kice yana da abokin tarayya banda Allah, shi kadai yake. Allahu samad shine wanda kowa kowa yake bukata ta yake kai ta ga Allah subhanahu wataala. Shi Allah bai buƙata komai wurin kowa. Duk in mun kahurce mutanen duniya gaba ɗaya an ka koma irin Fir'auna, ba a rage Allah da komai. Duk in mun zama salihai kowa ya bi Allah, ba a ƙara Allah da komai. Shi Allah bai haifa ba, ba a haihe shi ba. Zaman ka lafiya ka bi Allah, baka da wani wanda zai maka tsaye gaban Allah gobe kiyama wallahi, sai aikinka.
Zaman ka lafiya, ka bi Allah, ka yi masa da'a. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ce mi?
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatu, wallahi ba don falala Allah ba da rahama tai shi Allah subhanahu ta'ala zuwa gare ku, wa anna Allah ra'ufur rahim, lalle shi Allah shine ar-ra'ufu, shine ar-rahimu mai
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani, la tattabi'u khutuwatish shaytan, kada ku bi hanyoyi na shaytan. Wa man yattabi khutuwatish shaytan, duk wanda bi hanyoyi na shaytan, fa innahu ya'muru bil fahsha, shi shaytan yana umurni da ayyuka na alfasha, wal munkar, da ayyuka na ƙi. Sai ya ce mi alarama?
ولولا فضل الله عليكم
Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatu, wallahi ba don falala Allah. Ku lura, wannan falala da rahama ta Allah yana ta maimaita ta tun farkon karatu nan. Kun ga abin yayi girma a wurin Allah. Dama Allah ya ce huwa inda Allahi azim, a wurin Allah abu ne mai girma. An taɓa mumina ƙwaya ɗaya, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ورحمة ما زكى منكم من أحد
Allah ya ce wallahi ma zaka da babu wanda zai tsarkaka a cikin ku min ahadin abada, har abada. Sai ya ce menene?
ولكن الله يزكي من يشاء
Walakin Allah yuzakki man yasha, Allah shi yake tsarkake wanda ya ga dama, wanda ya so ya tsarkake shi sai ya tsarkake shi.
والله سميع عليم.
Wallahu sami'un alim, kuma ku sani Allah shine as-sami'u mai ji ne, al-alimu mai ilimi ne, masani ne akan duk abin da kuke aikatawa.
ولا يأت لأولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Me kace harko?
ولا يأتل أولي الفضل.
Allah ya ce to kada masu arziki, to zai maku wannan tambaya in gani in kuna tare da karatun da muke tun farko. Farkon karatu na haɗo su mutane guda huɗu, a haɗa min sunayensu. Na farko Abdullahi bin Salul, na biyu Hassan bin Sabit, Safwan, Jash, sai wa kuma? Allah ran ya haɗi, amma gara da ku jiya ba. Akwai na biyar na nan, akwai Mista, kun mance ba ku haɗe shi ba. To wannan Mista ɗin yaron Abubakar Siddiq ne. Yaron wane ne? Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Yana masa hidima, ciyarwa, sutura, lalurori ne duk Abubakar ke masa. Amma da aka zo da wannan magana sai ya taimaka wurin yada wannan magana. Kuma wannan magana kun ga diyar Abubakar Siddiq ce an ka jefa da ita, amma kuma tare da Abubakar na yi masa hidima sai ya shiga cikin wannan rigima. Kaga ya yi kuskure ko? Ya kamata ya dibi wanga bawan Allah da ke taimakona, da ke taimakonsa, diya ta tafa ko matan manzon Allah ce, amma sai kaddara Allah ta kwashe shi sai ya fada ciki. Sai Abubakar ya ce wallahi to daga yanzu ban sake ciyar da shi, ban sake mai sutura, lalura ta yana ɗebe hannuna cikin ta. Shine Allah ya turo da mala'ika Jibril a zo a kawo wannan aya, ana magana da Abubakar Siddiq. Me kace Allah rama?
ولا يأتل أولي الفضل منكم والسعة أن يؤتوا.
To kada masu hali cikinku su ce yanzu wannan abin da suke taimakawa da shi na halin da Allah ya ba su za su bari domin wata matsala wadda ta faru. Suwa za su bar taimaka ma?
أولي القربى والمساكين
Ulil qurba, ƴan uwansu, wal masakin, da su talakawa, wal muhajirin, da kuma al muhajirun.
والمهاجرين
Kada ka ce fi sabilillah masu wanda suka hijira don Allah, ka ce to yanzu ban sake taimaka musu tunda sun yi wannan lehi.
في سبيل
Kamar ke ce Sai ka ce ba ki sake taimaka ma wata wadda kuke tare da ita don ɗaya ta miki wani lehi. Kuna ganewa? Mace ce abu ke kun shekara 20 da ita kuna zama da ita, amma ranan nan sai an ka samu ta yi miki gulma, ko ƙaddara Allah ta sa ke kama ta, ta ɗauki wani abu cikin jikakki biki sani ba, ba ta san ke gani ba, ko biki taɓa kama ta ba, sai kice shi kenan wani mutumiyar banza ce, ɓarauniya ce, na gama da ita, kaskantatta, Allah shi ɗiye mata albarka, mi nake da ita. Duk shekarun nan ki waiwaya baya, kun yi zama mai kyau da ita, an samu matsala guda, yanzu kada wannan matsala ta sa ki barranta da ita. Shine Allah ke magana, Allah ce mi Allah rama Allah ce ku yi sassauci, ku yahe.
وليعفوا وليصفحوا. ألا تحبون
Allah ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ku yanzu ba ku son Allah ya muku gafara?
والله غفور رحيم.
Wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, Allah mai rahama ne, mai jin kai, yayi muku. Abubakar ce wallahi Allah muna son gafarar ka, mun bari Mista ya dawo a cigaba da taimaka mai, an wuce wurin. To haka ake son afuwa. Kun ga yanzu a wannan karatu mun koyi afuwa, yahiya, ku riƙe yahewa, kada ki riƙe wai abin haushi kina gaba da wata kan ɗan abin da bai kai ya kawo ba, kin ɗauki gaba da ita. Ku bar gaba mana. Idan abu ke ki taɓata mata rai, sa mata ku yi magana, wance misa kike mini kaza, ban ji daɗi ba, wallahi malama ba shi nake nihi ba. Sai ku fahimci juna, ku ba juna haƙuri, a zauna. Wai rayuwar nan ta duniya gaba ɗaya kwana nawa ne ake yi? Amma a yi ta faɗa, a yi ta husuma, a yi ta jayayya. To wa'annan duka ayoyin da malam ya karanto muna, Allah subhanahu ta'ala ya saukar da su ne domin wanke Aisha. Har inda Allah ke cewa ula'ika mubarra'una mimma yaquluna. Allah na faɗin wa'annan kan sunan, wa'annan kam abin barrantar suwa ne. Dawa dawa kenan? Da Aisha radiyallahu anha da Safwan. Allah ya ce wa'annan kan abin wankewa ne. Allah yanzu Allah da kai ne ya wanke su. Allah ya ce lahum magfiratun, wa'annan suna da wata irin gafara, wa rizqun karim, da kuma wani arziki na karamci wanda Allah zai ba su gobe a kiyama aljanna. Ai yanzu Allah ya ƙara tabbatar mana na Aisha da shi Mista, Allah ya yi musu gafara, 'yan aljanna ne. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Wannan kissar sai mu diba mu gani meye muka koya a cikinta. Mun koyi darussa da yawa. Kun ga ƙarshe ƙarshen da mun koyi yafuwa, afuwa, nasiha, kau da kai. Kina da wanda zaki amma sai ki ƙi, ki ban ma Allah, ki haƙuri. Allah na son haka nan. An yi magana akan abin da ya shafi kwarmato, ƙazafi, sharri na zina. Kun ga zinan nan wallahi tana nan tana yawa yanzu a wannan al'umma tamu. Mata, budare, zawarawa, duk rigimar duniya, duk yadda kike son shi kada ki bari ya zina da ke. Duk yadda kuke I love you da shi, kada ki kuskura ki bari komai rintsi kake bari ya zina da ke. Idan kika bari ya zina da ke, an samu matsala babba. Wallahi namiji idan ya zina da ke, abu ne mai wuya sosai ya aure ki. 99.9% suna nuna cewa ba zai aure ki ba. Yanzu da ke bari ɗa namiji ya zina da ke, abin da yake tunani, kai tun da wancan ta iya bari ya yi zina da ita, to mutum nawa ta bari ya yi zina da ita kamin shi, wallahi ba zai aure ta ba. Shi kenan ya ci amanar ki. Zinan nan sharukkanta tun nan duniya suna da yawa. Ga kawo bakin ciki, da an yi zina da ke an kai miki ciki, shi tserewa zai wala ya taka mota ya Legas ya tafiya ta ya biɗe shi a rasa. Baba ne ya ce to kaka zan yi da shi. A kama uwaye ne, yaro ya yi ɓanna, ina yake yaro ya tafiya ta. Yanzu an bakke cikin bakin ciki, zubar da ciki fitina, a bari a cikin fitina. Kuna gani inda aure an kai an ka haihu, tun asibiti ga uwar amarya, ga uwar ango, ga uban ango, ga uban amarya, ana ta murna wacce ta zo haihuwa. Ana kawo abin haihuwa, wannan ya ɗauka, kai na samu mata, in namiji ne, kai na samu aboki, kaza kaza, ana ta jin daɗi. Amma in zina kin yi da wani, ki haihi shege, uwarki ta ce wance duk zuri'an mu ki a ta farko, Allah shi yi kaza, shi yi kaza, shi yi kaza, duk abubuwa su ƙara lalacewa. Har wata ta sha fiya fiya ta kashe kanta, kuma kun ga duk zinat ta haifar da bala'uka da yawa. Daɗa balle matar aure, kina da aure wani ya zina da ke, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan zunubi ya yi girma sosai. Kai namiji ba za ka ji tsoron Allah ba, tana da aure ka neme ta zina.
Baka girman sunna ba, gadon sunna, gidan sunna, kai zina da matar sunna. Wannan bala'in fa yana da yawa. Ki bari wani yayi zina da ke kina mata aure, hitina ce mai yawa, hitina ce mai bala'i ne mai tafiya. Ba mamaki wannan zina a samo ciki, ki samo ciki ke kawo ɗan ɗan da ba ɗan ɗan gida ba, kin sa a raba abin da Allah ya raba bai bashi ba a bashi don bai da gado. Kuma ki ɗauko cuta kila ki sa ma mijin, mijin ya sa ma sauran mata yan uwanki, duk kin kashe gidan, ina za ki je da wannan bala'i? Saboda haka wallahi zina fitina ce. Mu yi ƙoƙari duk wanda za mu yi wurin tarbiyyar ɗiyanmu. Ki nuna ma ɗiyarki yanzu lokaci ya kai ba sai makaranta ba, zaunar da ita. Zina fitina ce. Faɗa mata duk wanda ka sonta aure ya fito a yi magana aure. Duk wanda ta kaso, ba sai a yi talla ba. Duk wanda adda magana ta aure to ya zo a yi aure. Amma maganar zinace zinace suna nan sun yawa ƙwarai da gaske. Mazan zai yawa sai 'yan kaɗan waɗanda Allah ya tsare. Don ran wani ya bugu mini, malam da Allah wai da mi da gaske ne na ji wani malami ya ce namijin aure in yayi zina hukuncin kisa gare shi, haka nan na? Ni ce mai eh haka nan na. Ya ce wai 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 malla ashe maza na aure da za a kashe sun himu da ba mu da aure yawa. Ya nuna kenan maza aure na zina, mata aure suna zina. Wannan abun ya yi kazamta da yawa. To wanda ya yi zina yana da aure ko tana da aure, hukuncin jiwa na. Kakkace a wai tana da aure, malai sun kace in dai ta taba aure zawara ta yi zina, to hukuncin jiwa gare ta. Allah ubangiji ya tsare mu daga wannan bala'i na zina, ya tsare ɗiyanmu daga wannan bala'i na zina, ya tsare matanmu daga wannan bala'i na zina, ya tsare ƙannanmu da yannanmu, ya tsare musulmi daga bala'i na zina. Kai zinan nan wai tun duniya ba ga yadda ake komawa ba. Wallahi komi arzikin mutum, komi arzikin ki, idan kika rungumi zina matsiyaciya zaki mutuwa, bala'i zaki ta gamuwa da bala'in rayuwa. Ai kuna gani ga cirututtuka nan wurin zina sai mutum ya samo ciwo, ya ɗaura wahala, ya ɗaura wahala, ya ɗaura wahala, ya ɗaura wahala, haka waye gari ka lalace, mace ba ta ko iya kallon ka ta magana da kai tana jin kyamarka. Da mutum kaka jarumi tsaye lafiya lau, amma yanzu wurin bakin zinace zinace ka je ka ɗebo cuta, ka kashe kanka, ka kashe iyalinka, ka saba ma Allah. Kuma idan aka tafi lahira ba sauƙi za a ce ba, sai an tuba. Saboda haka duk wanda wannan sauti ke kai masa, mu ji tsoron Allah akan al'amarin zinace-zinace, a yi nasiha a bas zinace-zinace. Me ya kawo ma zinace-zinacen nan? Abubuwa ne zai yawa suka kawo zinace-zinacen nan. Wanda ya riƙi zina ya meshe ta ruwan jiki ne, wallahi za ka ga bai da imani. Dama annabi ya ce ba za ka yi zina kana da imani ba. So idan kana zina kan zina za ka waye gari baka da imani, haka waye gari kana ɗaukar ta ba laifi bace, ba komi bace. To nan kun fara ban kwana da Allah, Allah ya fara yahi ka. Allah ubangiji ya muna kariya daga wannan bala'i na zinace zinace. Allah ya tsare mu daga wannan bala'i. Yana daga cikin maganukan zinace zinacen nan shine mu sauƙaƙa a al'amarin aure. Muhimmi mu sauƙaƙa. Alhamdulillah ga kunan duk uwaye kuke, kuma uwaye you place a very important role akan magana aure. Ku sauƙaƙa mana. Waya ga mace zawara, namiji ya ce yana son ta, ana ta rigima da ita, ya ce bai mata lehe, wallahi halantun ki nake baka lehe, to bai lehe a ke ba da sadaki ya daura miki aure, Allah ya sa aure albarka. Wallahi suna nan zai yawa wai ba su aure, wai an ce ba a lehe, to sai wa ya ce sai ai lehe? Amma in muka sauƙaƙa aure ɗin nan, ga samari nan birjit cikin gari, ga 'yan mata nan birjit luɗa-luɗa sun cika garin, ga duk inda ka diba mata ka hituwa. Ina magana da wani malami, da an yi magariba, da an yi la'asar kamin magariba, kowace kwana mata ka hituwa, ka rasa ina sun kai wa aike su. Wani malami ya ce wallahi babu wanda ya aike su, da mijina suka hituwa. Ta yi kwalliya, ta yi kwalliya, ta hito. Da ka ce kana son ta, to automatic duk lalurorin ta yanzu kuma sun dawo hannunka. Yanzu lalura auren ta za ka yi ko lalurorin ta za ka yi? Wane wallahi iya kwaɗai ne ka ji, a wai kwaɗai ta ka ji. Ce to a kawo in so muke lemu, a wallahi babu dan wani abu dai, a kawo kankan, babu dan wani abu dai wurin nan da Allah ka diba dai titin nan. Ce a kawo miki kaza, a in an ka same ta tana yi gaskiya. Kaga yanzu kaza zai fara sai 3,000 3,000 yana ba tana canyewa.
Wallahi. Saboda haka mu sauƙaƙa, mu sanya sassauci cikin al'amuran aure, sai a samu sassauci, yawan zinace-zinace ya rage. Idan aka sauƙaƙa, wanda ke son ki, Annabi ya ba da sharuɗa aure guda biyu ne. Idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Yana da addini, yana ɗabi'u masu kyawu, to a bashi aure. Yana da 'yar sana'a ta riƙewa, mallamin makaranta ne, shago gare shi, agwagwa da buji ya kaja, ki aure abinki. Amma wai ba ta auren ɗan agwagwa da buji, amma ta yadda ta zauna da shi saurayinta na duk inda za tana ta buga mai waya shi ya kai ta, amma ba ta ba shi dama ya tuwa ɗaura aure. Ba ku yi ma kanku adalci ba. Ku diba don Allah ki gani. Yanzu in aka ce ƙarfe 1 an koro 'yan makaranta, ku ga 'yan makaranta birji budare ga sunan sun cika garin ga. An taso gwamnati ne tsaye yana kallon ɗalibai ga sunan birjit. Ke ce Mallam Abdulki yanzu ya matan ga duk wani na zai aure mu da su. Kowace ta isa aure. Su 2000 an koro su makaranta guda. In kai nan ga makaranta, kai nan ga makaranta, duk inda ka bi makarantun ne. Ke kina nan kuma da miji, ke rantsi da Allah bai aure. To, bari bari ka lalata karatu.
Bala'in da mun kai da mata ta je kin ban ƙara.
Eh, ke rantsi da Allah bai aure, kuma abin na haushi ga kenan da ɗiya, yanzu ɗiyanki budare uku cikin gida, wa zai aure miki su? To ai son adalcin sai ki soma wata ƴar uwarki abin da kike so maka. Yanzu ke yi aure shekara 10 kina gidan miji, shekarar nan 10 da kike aure akwai abu kike har yanzu bata yi aure ba. Mai gida wai baka auren wance a tuha ma juna asiri. A an ji gairu Allah babu wani abu, a yi don Allah. A shi da imani, ki so mata alkhairi, ki bincika ya za a yi ta yi aure. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Zawarawa da suka yi yawa a wannan gari damar sauran garuruwan musulunci, Allah ya ɗora zawarawa akan mazajen ku su aure su.
Amin.
Allah ya ɗora zawarawa da 'yan mata akan mazajen ku su samu su aure su.
Amin. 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 Amin.
La ilaha illallah. Allah ya ɗora zawarawa da 'yan mata akan mazajen ku su samu mazajen ku su aure su.
Amin ya Allah.
A gaskiya wannan abin ban ji ta kama da kyau ba. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Wato babban bakin ciki, ɗiya mace duk sa da ta kai shekara 20, 22 da 3 cikin gida gaban uwarta, bakin ciki ne mai yawa. Uwarta duk ta kalle ta ba za ta ji daɗi ba. Ita kanta za ta riƙa damuwa, wance ta yi aure, wance ta yi aure, ita har yanzu me yasa? Daɗa balle zawarawa, ba ki gane zawarawa sai akwai bazawara gidanku, ta dawo zawarci. Da wadda take lalurorinta a sawo abinci, a yi jollof rice, a yi fried rice, a yi pepper chicken, sai da ta gara ma ta aika makwabciya ta ci pat inda ta kaso na kaza da safe, ta sha tea ko ta sha ta yi ci zazaye, duk abin ta gara ma. Amma wallahi yau bazawara da ta tashi rigima ta harko tunanin miza ta karyawa da shi yau. Da ta taɓa roba kunu mata ce wani bai sha ba, ɗan ƙaramin ƙananta. Ɗabi'a ta maza kuna gani bayan isha in zai koma gida sai ya siyi ɗan nama ya kai mata, an siya naman miya kuma ta ci nama a gashe da daddare. Amma yau wata bazawara shekara 3 bata sa nama a gashe cikin bakinta, wani sai mata to dan naman da aka kawo na miya babanta za a samu ko ita za a ba. To ta koma wata ƴar karamar maiya, wata kura kura tana bi dan miji ido ba ta samu ba. Wallahi bakin ciki ne mai yawa suke ɗauke da shi. Muna roƙonka Allah ka ba su mazaje su yi aure. Ke kuma ki ji tsoron Allah, ki sassauta bakin kishin nan naki, ki yi hankuri tunda hukuncin ga Allah ya ce a yi. Idan dai mijin ga yana da wurin da zai aje ta, ga ɗaki biyu uku cikin gida extra, ko yana da wurin kama wani haya, yana da zarafin kama wani gida haya, ko yana da zarafin sayan wani gida. Kaga wani gida malam yayi masallacin ga duk ɗakuna na, amma mata guda. Wani mai mata guda gashi babban mutum ya ce malam ina cikin bakin cikin aure, ya rasa wanda zai yi. To ta duk hanyar da bi ta tare, kun tare kun kiya kayan haɗan ku, ku yi makirci, ku yi mai bala'i, ki yi mai cin mutunci, su zo wurin bokaye wurin biɗa a hana mai aure a mallake shi. Kaga mutum yana da komai amma ya kasa ƙara aure. Kuma abin da abin gani ba, wallahi yana neman mata, Allah yana neman mata. Ki rubuta ki aje, ko ki yadda ko kakki yadda. Mu maza, mu maza ko ki raba mu 100, kashi 80 cikin mu da wanda adda mace guda za ki ga mawuyacin abu ne in ba akwai wata wanda ya kaso ya da ita waje ba. Yana ta tura mata kaya waje tana ci.
To da ke bari ya auro ta, sai a yi haƙuri a zauna lahiya. Kuma ga sunan zai yawa muna ganin cases, malam, namiji zai yi aure sai mata ta tadda bala'i, ta tadda bala'i. Billahi lazi sai ka ban takarda ta aure za ka yi, ta ci mai mutunci. Akwai wanda mata ta same ta ce, in ka haihu ga uwarka ga ubanka ka sake ne, idan baka sake ne ba Allah shi ɗebe ma albarka, ta ci mutunci ne. Sai ya rubuta takarda ya bata, ya sauƙa mata, sai ya yi aure. Sai ki ga an yi aure, shi yanzu ya yi aure, amarya tana nan tana haihuwa, amarya ta mallaka gida na zawarci waje, har yanzu babu wanda ya taya ki. Wallahi a nan garin ga wata ta zo wuri ta ce, to mallam, ni dai addu'a auren ga no zan dai ci gaba da karatu kawai, mallam, ni auren ga sai ka ba zan yi shi ba. Nace haba anti, me ke faruwa? Ta ce to anti yau shekara, ta ce min to mallam, yau shekara 13 ina zawarci. Wallahi daga ran da ta ga min wannan magana zuwa yau an shekara 5, 13 ga 5 nawa kenan? Zawara ta har yanzu. Amma ke kina nan babu wanda ke rena irin mijinki. To duk mi don ka suke da zama kaddara na kai da kai. Ba ki gane kaddara, wallahi sai ya mutu ko ya suke ki, sannan za ki shiga real kaddara sabuwa. Ku ji tsoron Allah. Makaranta da kuke zuwa, mazajen ku su ga canji saboda kuna zuwa makaranta. Wannan shine abin da ya kamata. Allah Ubangiji ya muku albarka, Allah ya maɗiyanku albarka, Allah ya mazuri'a ku albarka. Mazajen ku da suke hidima da ku, Allah ya ƙara musu tattalin arziki wurin ciyar da ku abinci mai kyau mai daɗi na halat, da ya muku sutura mai kyau ta halat don la ilaha illallah. Da mu da ku duka Allah ya sa mu gama da duniya lahiya. Wannan aiki da muke na da'awa, Allah ya ansan muna, Allah ya sa mu yi don shi, mu bari don shi, ya tabbatar da dugadugan mu a wannan aiki, ya sa mu mutu muna wannan aiki na alkhairi. Rigima ta siyasa da take tunkaro mu, Allah Ubangiji kai mana zaɓi mafi alkhairi, Allah kai mana zaɓi mafi alkhairi. Dukkanin rigima da sharri da fitina da bala'i da siyasar nan za ta zo da shi, Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu. Dukkanin alkhairi da amfani da wannan siyasa za ta zo da shi, Allah Ubangiji ka ba mu shi. Allah ka taimaki shugabanninmu na addini, ka taimaki sarakunanmu, ka taimaki gwamnoninmu, ka taimaki ainihin malamanmu, ka taimaki uwayenmu, ka taimaki bayanka musulmi masu taimakon addininka don kana alqahharu. Ya Allah ka biya bukatunmu, Allah ka sa mu cika da imani. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
Allah ya sa mu amfana da abin da ya karantar da mu. Da yake a gurguje lokaci ya tafi don 12 har da wani abu, zan kira shi shugaban makaranta ya zo ya ɗan yi jawaban da zai yi sai ya rufe, da kuma faɗi hutu ko kwana nawa za a yi, ila wata guda ko sati 2 ko 3, za ku ji shi daga bakin shi shugaba na makaranta.
Ka ba shi wurin ne, ka ba mallan wurin.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهديه واستنى بسنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Bayan gaisuwar addinin musulunci, muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada muna wannan rana ta yau, ranar 21 ga watan Rabiul Akhir, ƙarshen zangonmu na farko na karatunmu na wannan makaranta ta Islamiyya na wannan janibi, wanda ya zo daidai da 21 ga watan huɗu ainihin bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara 1400 da shekara 2044, wanda ya zo daidai da 16 ga watan 11 miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan nisan ya tabbata shekara 2000 da shekara 22. To muna yi ma Allah godiya da ya nuna mana wannan ƙarshen wannan zango, kuma Allah ya albarkace mu da ɗaya daga cikin ‘ya'ya gare mu mu, sannan malami daga cikin malamanmu, Malam Bukhari Ibrahim Bazza Sokoto, shine daraktan da'awa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na Sokoto ta Arewa, kuma ɗaya daga cikin malamanmu masu wa'azi a wannan jiha da sauran wurare daban-daban da aka gayyata. Kuma ba ku sani ba, ma'aikaci ne a hukumar aikin hajji, ma'aikatar alhazai, yana daga cikin na kusa ga wannan ma'aikata. Da aka yi kuɗi sun samu, to abin malam za a samu bayani in Allah ya so ya yarda wannan ɓangare. Malam, muna roƙon Allah ya saka maka da alkhairi, Gargaɗin da ka yi muna da jan kunne da faɗakarwa, Allah ya biya ka. Malam ya saba wa'azi a wannan haɗuwa, irin su Malam Hamisu, irin su Dr. Dingyadi da ire-iren su, an yi ta gayyato su suna ba da gudunmuwa. Kuma in Allah ya so ya yarda za mu ci gaba. In ba mu iya wata, to kowane zango, ba ƙarshen shekara ba, kowane zango in Allah ya so za mu yi ƙoƙari mu samu wani malami ƙarshen zangon mu ya zo ya yi muna nasiha don mu rihe da ayyuka na alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku. Abinda malam ya karantar da mu, Allah ya sa ya yi tasiri gare mu da ku gaba ɗaya, da waɗanda suka turo ku makaranta, Allah ya sa ya yi tasiri gare mu gaba ɗaya. Aikin ya bayyana, in an dawo a ga karatu ya ci gaba, a ga dawowa ku ta bunƙasa, babu jan ƙafa. Ba dogon hutu za mu yi ba, ɗan hutawa na za a yi, saboda al'adar mu ce ta ƙarshen zango a huta. Zango mai tsawo yana nan tahe. Da mun kai ƙarshen Sha'abana za mu dawo a watan Jimada Ula, Jimada Sani, Rajab, Sha'abana. To nan za mu tafi dogon hutu wanda zai ɗauki kusan kwana 40 zuwa 50 kamun a dawo. To shine hutu mai tsawo, amma yanzu hutu ne na sati ɗaya in Allah ya so ya yarda. Don haka za a tahi zuwa farkon Jimada Ula kenan, zai iya ba mu 28 ga watan 11, sai a dawo domin a ci gaba da yi. Allah shi muna albarka gaba ɗai. Karatun da muka yi, Allah shi masa albarka. Malamanmu da suka dage, irin Malam Sa'idu ga yanin tare da mu, da kuma Malam Ɗahiru mai arbiya mai ƙur'ani, da kuma Malam Zaharaddin Alaramma kuma dokta, da kuma Malam Aliyu. Kun ga shi saboda imani da salihanci da yake ba karatu aka yi bai ko shigo makaranta ba yau. Mahi yawa in ana nasiha sai na yi ta lallashi sannan a samu ya shigo. To duka Allah ya saka musu da alkhairi. Abinda suka karantar da mu, Allah shi musu albarka, ya sa mu rayuwarsu albarka da tamu gaba ɗaya, da ku da kuka dage da waɗanda ma ba su dage ba, Allah ya shirya muna su, makaranta ta dawo kamar yadda take da. Nan zan takaita, ina roƙon Allah ya saka muna da alkhairi gaba ɗai, da Malam Aliyu Alhuda, Aliyu Usman, da kuma sauran malamanmu. Allah ya mai da kowa gida lafiya, kuma Allah ya mayar da ku gida lafiya. Kwanan ga sati guda da za a yi na hutu, Allah ya sa a huta lafiya, a samu kuzari don a dawo domin ci gaba da karatu. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.